Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abun akwai takaici ka ji wai wata mai suna Aisha ta tashi tana ta wasu maganganu waɗanda ina ganin dabbanci ne gare ta da ita da mijin nata ma kanshi. Domin babu dabba a ƙasan nan da ya kai mijinta da ya batta tana rayuwa irin na dabbobi. Kina iƙirarin cewa ke musulma ne, kina jefa zargi ga manyan mutane irin maluma a arewa. Ki sani wannan takwalanci ne kike yi, kuma ba neman 'yanci ba ne. 'Yanci ya hi ki zauna gidan mijinki ki yi ɗa'a, ki yi ibada, ki shiga aljanna. 'Yanci ya hi ki zauna ki kula da tarbiyyan 'ya'yanki, ke ki koma gidan miji ki zauna kin ji. Ki zo nan kina gaya mana maganganun banza, an ƙi yin zanga-zanga. Tunda zanga-zangar rayuwa ne. Kuma ki sani duk wanda ya rasa rayuwan shi ko dukiyan shi a cikin wannan zanga-zanga sai Allah ya tambaye ki. Tunda kin kasance 'yar kwangilan Yahudawa, ki zauna kina ta wasu maganganu wanda son ra'ayinki ne. In kun ga dama ku kashe Legas, ku ƙona Legas, ba damuwan mu ba ne, mu ba mu damuwa da 'yan zanga-zanga. Ku je ku yi ta zanga-zangan ku, amma ki daina taɓa mu alfarman mutanen mu, ki tsaya can ku yi ta duk tambaɗar da za ku yi. Mu ba mu halicce mu don mu yi zanga-zanga ba. Mun sani idan an muna ba daidai ba, mu ba lusarai ba ne. Mun san hanyoyin da za mu bi. Ai lokacin da doka ta ce ga abin da za a yi, shi za mu bi. Idan ba mu son mutum, idan ya zo zaɓe ba za mu zaɓe shi ba. Amma ku da tunani irin na kihi, irin na birai, ki zauna ki ta wani kuwa kina sake baki cikin ƙattai, mijin kina kallo don yana lusari bai damu ba. Akwai lusari Najeriya irin mijinki? Wallahi ban taɓa ganin shi ba. Alade mara kishi kamanki, ki zauna kina sake baki cikin ƙattai, kina zagin mutane, dabbanya wadda bata san ciwon kanta ba, bata san mutuncin iyalinta ba. Sai kin yi nadaman irin rayuwar da kika ɗauka, kuma ba za ki yi nadama ba sai ranar da rayuwarki za ta fice. Ran nan za ki gane cewa kin yi kuskure, kuma dabbanci gare ki yake. Mu ba mu da dabbanci mu 'yan arewa. Mu ga abin da muka damu da shi, mu je mu yi noma mu samu abin da za mu ci. Babu wanda zai iya hana mu wannan. Ke da kika dogara gare su, ki tai ki ta dogaro da su, ƙasƙantatta.